Tashi a bayanin masu burjin Himlu maza fuska ta biyu. Wanda yake kallon Mushtari mutum ne fari, sannan kuma mutum ne mai yawan sakin magana. Ko ina yana yawan sakin magana, kuma gashi yana da mata suna son shi sosai, yana da farin jinin mata. To a rayuwarsa dai zai haɗu da wata mata wacce ba mutumiyar kirki ba ce, Allah shi kyauta. Sannan kuma zai wahala a kan mace, imma dai ya kasance wata budurwa ko wata bazawara ko kuma matan da ya aura. Amma dai daga ƙarshe idan sun rabu da ita, insha Allahu zai samu sauƙi a rayuwa. Wannan shine, sai a saurare mu a bayanin Himlu kashi na uku. Sannan muna sanar da masu buƙatan a taimako kowane ɓangare akan rayuwarsu, tun daga kan kasuwanci, matsalan mijin aure, ko matsalan in namiji ya zo ya ƙi zama, sai an zo da magana aure magana ya lalace, ko kuma a yi ta rashin zaman lafiya a gida. Don Allah da muna ba da shawarwari da kuma mafita. Idan shawara ce ta rashin sanin ɗabi'an miji da yadda za a zauna da shi, to za mu iya baki salo yadda za ki bi, insha Allah za a samu daidaituwa. Tunda wasu ba wai mallakan ne ba yi ba, a'a, ba su san yanayin yadda za su tafi da mijin ba ne. Sannan kuma maza masu buƙatan bunƙasan harkoki da ma mata ɗin da mawaƙa da sauran masu harkokin fina-finai da sauransu masu buƙatan samun ɗaukaka, to muna da zobe. Akwai ɓangaren kariya, akwai wacce take ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini mai aiki uku kenan. Akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, ɓangaren shuhura da ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci, abin da ya danganci rariyan hannu, a kambun baka, maita, tsafi, abin da ya danganci ɗaukaka da bunƙasan arziki, a karya sihiri, tsautsayen hanya da na abun aiki da 100 ɗaya 100 ba ɗaya take yi kuma ba ta expire. Kuma insha Allah in mutum ya sa zai ga canji a rayuwa wanda sai dai ma ya dinga taimakon wasu a rayuwa in dai game da wadata ne. Sannan wanda bai Allah bai ba shi daman ya biya lokaci ɗaya ba, muna iya ansan deposit mu ɗauka mu ba shi bisa amana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.